أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد المصطفى، محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. Da za a tsaya da raba abincin nan tukuna. Da za a tsaya da raba abincin nan tukuna. Inda ba haka ba, program biyu kenan muke. Ko kuma mu tsaya a aka raba abincin, sai ya zama in an gama sai a yi abin da za a yi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ma
Nan ne kake rawa mun kashe. Adadin da kuke shiga mun mutum ne kake rawa ba. A gani mutum rawa. Shi kana gani. Allah ya ba mu wannan
Mai jawabi ya yi dogayen jawabai dangane da abin da ya shafi al'amarin aure da yadda ya kamata ya kasance da natijojin da ake son fita da shi. To dama kamar yadda ya fara cewa babban abin da ake so a tattaro zukatan ba wai bikin kawai ba, ba irin wannan display ɗin ba, duk wani display awa ta guri ne, yana da mahimmanci, amma menene darussan da ke cikin auren Sayyida Imam Ali alaihi salatu wassalam shine babban abin da ake so a jawo hankali. Na san shekara shekaru malam a maulidin Sayyida alaihi salatu wassalam ya sha ma ɗan uwa bulala ta ɓangare da dama dangane da yadda auratayya ke faruwa, wato zama auratayya da ke faruwa tsakanin ƴan uwa, wanda yake ya kai haɗin da ba wai ƴan uwa ba, a mutanen gari waɗansu abubuwan ma ba sa iya yin shi. To wanda idan muka ɗauki waɗannan darussa muka kwafa muka aikata, to alal haƙiƙa kamar yadda ya faɗi, za mu tashi cikin wata al'umma wanda za mu zama ƙananan waliyai, wanda sai mun isar da wani saƙo, saƙon da kuma ba a taɓa isar da irin shi ba. Ya zo a ruwayoyi yadda Imamu Ali ya zauna da Sayyida alaihi salatu wassalam, ya zo da a ruwayoyi yadda Sayyida ta zauna da Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Na'am, su ma'asumai ne, amma kuma akwai abubuwan da muke kai a ce da yawa za ka ji an ce wa ɗan uwa ga abin da Imamu Ali ya ce, ai shi ma'asumi ne. Eh, ma'asumi ne, amma an ce manzo Allah ba ma'asumi ba ne? Ba a ce mana kada da ku so don aka ce fi Rasulullahi ba, ba a ce kuna kyakkyawan koyi ga manzo Allah ba, amma ba ma'asumi ba ne? Haka nan Imamu Ali shi ma ma'asumi ne, amma a lokaci guda kana da kyakkyawan koyi gare shi. Haka nan kuma an magana kan da ƴar uwa akan Saida, sai a ce ai Saida ai ma'asumiya ne. Eh, ma'asumiya ce, amma rayuwar ta koyi ne gare mu. Saboda haka malam ya ta ƙoƙari ya mana bulala, amma duk lokacin da kake gani, musamman mu da muke zama, matsaloli na faruwa tsakanin ma'aurata. In ka ji wani abun kare ba zai ci ba, Ya zo a ruwaya yadda Imamu Ali ke zama da Sayyida alaihi salatu wasalam, cewa bai taɓa husata ta ba, wato baya yin abun da zai tunzura zai husata ta. Ba mai kika ce ai shi masu ne, eh, kai ma akwai koyi da zaka yi, duk abubuwan da zaka yi ka husata iyalinka, kai ma zaka yi wannan koyi ne. Haka nan kuma ya zo a ruwaya cewa ita Sayyida alaihi salatu wasalam ba ta taɓa yin abun da ya husata Imam Ali ba, wato ba ta ba shi haushi ba. Na'am, Sayyida ma'azumiya ne, ba za ta yi sabo ba, amma ke ma ana buƙatar ki kauce ma duk abin da zai sa ki tunzura ko kuma ki husa ta miji. A Imamu Ali yakan taimaki sai da kamun zuwan na karanta wani hadisi cewa Imamu Ali yakan zauna, Sayyida tana aiki abinci, shi kuma yana gyaggyara mata kamar ko wake da sauran, yana masa waɗansu ayyuka da ita tana wani aiki ne, shi yana wani aiki na abinci. Misali, ya zo ma a hadisi shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam yana ma matan shaka. To misali, da za mu ɗauki irin wannan mu ɗabbaka, duk da a yanzu mun samu kan cikin wata hali, shine ba wani yana da wani Islam da yake cewa mijin hajiya. Kirikiri kana so ka aikata abin da bayan Allah suka aikata, kana so ka koyi da bayan Allah, amma Bahaushe yana da wani islahi, shine mijin hajiya. Kana wani abu na kake so ka samu kai koyi da kaka, sai a ce ka zama miji ce. Na'am, wannan suna cikin islahin su, amma kai a ɓangaren ka, a matsayin ka na ma'abocin addini, ai ka san abin da kake, ka san me kake so ka cimma, ka san hadafin da kake cimma, saboda haka wannan abun ba zai dame ka. Haka nan kuma an rawaito cewa Sayyida alaihi salatu wasalam tana waɗansu ayyuka, amma an rawaito cewa sakamakon aikin da take an nuna ya wani abun nan kanta, har ta je tana neman a bata wanda zai taimaka mata, bawa ya taimaka mata wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ma manzo ya bata wannan tasbih zara, ya ce ya ishe ta gobe. A nan abin ya sa ta ga ita ma sai da ba haƙƙin ta ba ne ta yi waɗannan abubuwan, haƙƙin miji ne, amma kuma sai ya zama tana yi domin mai taimakekeniya, zaman taimakekeniya ne. Abin da ba haƙƙin ka ba ka yi domin a samu zara. Misali, idan Sayyida ta ce ba za ta yi abinci ba, haƙƙin Imamu Ali ne ya kawo abincin ya bata. To ƙarshenta lokacin da zai kawo abincin, a ce shi kuma zai zauna ya yi, to ƙarshenta abincin ba zai ci da wuri ba, kaga za a samu matsala. To sai ta taimaka. Saboda haka an rawaito cewa Sayyida tana wa'annan abubuwan, amma duk da ba haƙƙinta ne tilasta yi ba. Ya zo a wani malami na dina tafsirin wannan ayat, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Sai yake cewa mutane suna fassara wannan ayat cewa maza su suke da iko mata na wajen zara ido da control da juya su yadda ake so. Yace haka mutane suke fassarawa. Yace fassara shi ne ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su suke da haƙƙin, wato su tsaya da haƙƙin, wato haƙƙin su na su tsayi da haƙƙin mata. Wato ya ce fasara shi ne maza su haƙƙin su na su tsayi da haƙƙin mata. Amma ya ce al'umma suna fassara ayat cewa ar-rijalu qawwamun, maza su suke da iko da mata, ka zara ido kai abun nan, in ka zo ma ka buge ta. Ya ce haka mutane ke fassara, amma fassarar shi ne maza su suke da haƙƙin su ɗauki ɗawainiyar mata. Wannan kuma fassarar in ka lura ta fi kama da abun nan, ko ba lura ba? Saboda haka wato ka ɗauki ɗawainiya, ya zama kana aikata abun da zai ɗauke mata haƙƙi. Duk da yake akwai ɗan matsalolin da ke faruwa, na san akwai, na taɓa kawo shi a nan. Wani ɗan uwa yana ta ƙoƙari ya aikata wannan farko farkon gwagwarmaya, abokinmu ne, yana ƙoƙari ya aikata aiki irin na manzon Allah, sai ya zama matan shi yana mata abubuwa har ta kai ga ruwa a rijiya. Mutane a gida kowa zai je ɗiba mata, shi sai ya ce ta bari zai riƙa ebowa. Ranar ta je tana ce ma ai ita ba shi ta ce ya riƙa ebowa, wai ita ta ce shi ko shi ne ya ce ta bari zai ɗauka zai riƙa ebowa. Tana faɗi wa mata wajen hira, sai aka ce malam ɗin, to sunan shi malam Dauda, muna jin malam Dauda. Malam ɗin da nake sa Shi zan ta ce bari ku gani. Yana dawowa, dama ɗaki ba ruwa, sai ta bi ta ce ai ba wai ce ai to ki bari, ai dama na ce zai je. Kawai sai ɗauki bokiti da hannu biyu, sai ta dawo ta inna lillahi wa ma ta suna kin bani na sai ga shi ko ta sa ebo in shi na idan Allah, amma ita ta je ta ce mutane ita ke sa shi. Ka ga wannan akwai matsala. Shi na ƙoƙari ya bi Allah, amma ita tana ƙoƙari ta nuna ma Allah cewa kamar ta fi ƙarfin shi ne ita ke sa shi wannan. Ka ga wannan akwai matsala, ba a bi Allah ba. Ka ga wannan, in akwai wannan akwai haɗari, ko ba lura ba? Saboda irin wayannan abubuwan su ne ake buƙata ya zama mun samar, sai ya zama a gidajenmu da maƙwabtanmu. Kai, wa'azi ko ba mu sai ka riƙe wannan lasfika ba. Idan muka yi irin wannan zama na Imam Ali da Sayyida alaihi salatu wasalam a gidajen da gidajen haya ko kuma maƙwabta, to wallahi za mu isar da saƙo da za a fahimci wannan harka ɗin. Amma a irin zaman da muke yi wanda ya saba ma zaman Sayyida da Imam Ali, gaskiyar al'amari a wani guraren, kamar yadda nace na zo gaskiyar uwa, wallahi wani abu ana ƙara nisantar da mutane da harka ne. Wannan kuma kowane ɓangare, maza da mata. Na yi case, ana rikici, sista ta hana, daga cikin case ta hana shi zama a kan gado da ka kwata-kwata. Na ce wai bai da wai ƙazami ne. Sai na ce ‘ya'yanku nawa? Ga ‘ya'yan wajen guda biyar ne ko guda huɗu. Sannan kuma in ya sake bai dawo da wuri, kuma matan shi biyu, in ya sake bai dawo da wuri ba, ya ta kulle ƙofa, ya zo wuce, ya ta bugawa, ya ta bugawa, wallahi ta ki buɗewa. Ya ce man sai ya je wani abu, shi kuma saboda bin Allah ba zai koma ya je wajen wancan matan ba, saboda yana ganin ya ɗauki kwananta ya ba wata. Saboda haka sai ya koma shagon abokin shi. Abokin shi ka wani irin mutum ne, kana da mata biyu amma kai kana kwana man shago, wani irin mata gare ka? Ni gaskiya ka daina abun nan. Kaga wannan saƙo ne mummuna, saƙo ne mummuna. Na'am, akwai kurakurai wanda ake tabbas, kamar yadda aka ce mai shi dan uwan yana aiki ne a gurin da yake aiki, aiki ne irin na dole kayan mutum su abin nan, amma akalla ya kamata ya zama ana wankewa, shi ma yana wankewa. Amma kuma wannan ba uzuri ba ne a riƙa mace, wannan ba uzuri ba ne. Ana iya kawo shi ƙara kamun a ɗauki wannan matakin, ga shi baya kaza, baya kaza, baya kaza, domin a ja kunnen shi. To kalli wannan saƙon da yake yau, ga matar ɗan shi'a ta hana shi kwana a gida, ko kuma ta hana shi kwana a kan gadonta saboda me? Ni ƙazami ne misali. To kuma mun yi cases, amma wannan ɗan kaɗan ke faruwa irin wannan. Mafi munin maza sun fi cutar da mata a case case. Wa'insu case in ka ji malam sai ka sha. To kuma duk al'ummar gari suna ji. Kuma a matsayin mu na mabiya a'imma alaihi salatu wasalam, mabiya Sayyida, mabiya Imamu Ali. To a nan gurin gaskiyar al'amari, wannan auren a irin wannan abun ya kamata mu kalle shi. Wannan shi ne yasa aka fitar da ƴaƴaye wa'inda a yanzu duniya take alfahari, ita duniya take bi. A ƙarƙashin wannan aure aka fitar da ƴaƴaye guda biyar. Aka fitar da Imam Hassan, aka fitar da Imam Husaini, aka fitar da Sayyida Zainab Kubra, aka fitar da Ummul Zainab Sugra, aka fitar da Musi. Imam Ali na ƴaƴa 27. Guda biyar ɗin nan shine na Sayyida Alaihi, sauran kuma na sauran mataye. Wa'annan a irin wannan auren ne, auren kowa ko haƙƙin shi, wanda ya kiyaye doka Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine abin da ya kamata. Amma in ba za mu dubi siffanta wannan auren, kullum mu zo mu ce aure kaza, sai da an yi kaza, an yi kaza, amma kuma a lokaci guda idan ka je gidajen mu ba aure irin na Sayyida da Imam Ali, to akwai haɗari. Ya allazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku mutum dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Muna faɗin Imamu Ali gashi gashi da shi.
Sai da alaihi salam ga ɗabi'unta, ga irin auren da aka yi, me ya faru, me ya faru, amma kuma a lokaci guda auren waje ɗaya, mu ma auren rakin mu waje ɗaya. Lallai irin wannan ba zai faranta ma Imam alaihi salatu wasalam rai ba. Sannan ma jagoran mu sai Zakzaky, kamar ya ce shekara yana ta faɗa, yana ta faɗa, waɗansu wakilan yan uwa su ne ma suke cutar da mata. An kawo cewa wani wakilin yan uwa shi ke hawa, wani zai ɗauko na abu sai ya taka matan, sai ya taka matan, sai ya ɗauko na abu. Sai aka ce to da ana ba da a kai shi ƙara mana wajen wakilin aka ce to ai shi ko wakilin yan uwa ka ga gobara daga teku me za a sa a ko ba lura ba, wanda ake neman a samu kyakkyawan koyi in an je gidan shi yadda yake zama da iyali, a lokaci guda shi ne ke cutarwa. To ya sauran uwa za su kasance? A taƙaice, yana da mahimmanci mu focusing din attention ɗinmu a kan darussan da ke cikin auren Sayyida alaihi salatu Imam Ali. A nan ne in muka aikata irin zuri'a da aka fitar tsarkaka, to mu ma za mu samu kwaikwaya irin wa'annan zuri'ar, zuri'a masu kyau, masu addini, wanda suke biyayya ga Allah tabaraka ta'ala da manzo. Amma matuƙar za mu zo mu ta bukukuwa, maulidin Sayyida, maulidin manzo, maulidin Imam Ali, auren Sayyida da manzo, wanda duk su sakin bisa, amma a lokaci guda abun waje ɗaya, mu waje ɗaya, to gaskiya muna ɗora ma kanmu menene? Muna ɗora ma kanmu hujja. Alƙur'ani hujjatun laka aw alayka. A ran lahira Allah zai tambaya ku ne mabiya manzo da aima alaihi salatu a duniya, akwai wasu mutane a bayan ƙasa wani suka kai su, to ya ɗabi'un haka, ya ayyukan haka? Kaga in za a wani ma'azaba, ni za a yi ma'azaba kai ɗaya, kai za a ninninka maka, saboda mai kai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa ka da waɗansu mutane tsarkaka wanda kuma rayuwarsu ga a rubuce, an faɗi mana, mun ji, mun gani, mun gani suke rayuwa. To me yasa da ni muke kaucewa? A taƙaice, kamar da na ce, an yi jawabi mai tsawo. Muna fata 'yan uwa za a yi amfani da irin waɗannan lokutan da abubuwan da ake ji na ainihin wato zamantakewa kyawawa, ɗabi'u kyawawa, makarimul hali na Sayyida alaihi salatu wasalam ga miji, makarimul akhlaq na Imam Ali ga mata. To mu amfani da wannan dama mu canza. In muka canza, kamar yadda malik ke cewa, to al'umma za ta canza, domin duk wata lalacewa da ka gani, duk wata lalacewa da ka gani, daga gida take fitowa. In ta fito daga gida ne, ko da ɗanka ya ɗauka akan hanya ne, to ai daga gidan wani ta fito. Ba wata lalacewa take akan hanya, asalinta daga wani gida ne. In wani ya je ya fito gida mara kyau, ya mummunan ɗabi'a, sai ya haɗu da wani ya tsinta akan hanya, amma asalinta daga ina? Akwai abubuwa guda uku inda ake ɗaukar abun nan: akwai gida, akwai makaranta, akwai society. Gida shi ne farko. In ya fito gida, za ka je ka haɗu da ɗan makaranta, sai ka ɗauka, ko kuma society environment inda kuke zaune a unguwarku, yadda suke hulɗa, sai a ɗauka. Amma asali ya fito da gida, saboda me? Gidan asali ba da zuri'a mai kyau ba, ba a yi kyakkyawan hulɗa mai kyau ba. Wa sallallahu ala Muhammad baiti tayyibin tahirin.
Mun gode Malam, Allah saka da alkhairi. Muna ma baƙonmu Malam Ishaq sannu da zuwa, wanda ya tattaki tun daga Bauchi ya zo mana wannan program. Za mu ba shi minti 5 ya gabatar mana da kasida sakamakon rashin.